Saratu.
Bawan Allah, lafiya?
Ni za ki wa wannan tambayar? Ba ni ya kamata ki wa wannan tambayar ba, baƙo ya kamata a ce kin yi wa wannan tambayar.
Malam, kai kuma waye kai?
Bari ki ji in faɗa miki abin da baki sani ba to.
Bari mu buɗe kunne.
Alhaji mai gidan nan, shekaru aru aru da suka wuce, da mai gidan nan Alhaji, ni akwai lokacin da ba na manta muka je airport na riƙe masa jakarsa. Sannan kuma daɗin daɗa ƙara miki, akwai lokacin da ya je har ƙauyen ya samu mai garin garinmu ya ba su kyautar rago ƙwarai da gaske. Shi ne kike tambaya wai waye ni? Yaushe kika ma faɗo gidan? Yar a ci a ba mu.
Wallahi ni aka ma ban dariya. Ai dai ka kare a mai riƙe jakan.
Ban gane na baki da
Ai a mai riƙe jakan zaka kare.
Ni din ne zan kare a mai kaffakin mun rashin kunya. Zuwa ɗaya nake yi wallahi, sai in kwabɗe kiyas. Kai. Ba ni da kyau ba, ki bar da duk wani mara kunya ko wata mara kunya mu muke discipline ɗinsu. I am where to where. I am ba kyau. Wallahi tallahi, ki ba a hankali, ba ni da kyau. Wannan yarinya fa in ban mata da gaske ba za ta iya sa a sallaman daga gidan nan. Gwara ni in yi iya da zan yi. Wallahi abincin ki ina jin ya kusa ya ƙare. Zan yi discipline ɗinki. It's okay. Amma I'm tell you, Mr. Geza, first handle to go is not where. Wallahi.
Ni ban ma ni da lokacin sauraron wannan shirman banzan naka.
Bari na yi kallo.
Oh.
Da Allah kuna da ruwan sanyi? Ke fa wallahi shamaki ce. Shamaki na ce ke samu mun ruwa in sha. Kan ɗana mulkin nan mutum.
Kai.
Wai ke ba ni da kyau fa. Wallahi ni in kwaran ne ni ƙwarai da gaskiya, faɗa miki gaskiya in ku ba ni da kyau.
Za mu haɗu. Da ni kake wasan, ni ba? Ni ba? Za ka haɗu da ni.
To alhamdulillah, abin da ya sa na ce ka zo ita ma ta zo sai dan nema nasiha ne. Mahaifinka, Allah ya ji kansa, ya yi aiki a tare da mu kuma mun kasance kamar 'yan uwan juna da shi. Abin da nake so ka daure ka kamanta aiki irin na mahaifinka. Idan lokacin hutu ya zo za ka huta, in lokacin aiki ya zo a lura a kiyaye kai aikinka. Ka gane abin da nake gaya ma?
Ai abin da nake so ka fahimta, Alhaji, a nan. In dai ni ne fa baka da matsala, zan tsaya in kula da aiki na yadda ya kamata. Ka san kamar direba ne ya samu sitiyarin mota yana tuƙa, to idan ya hau gaban nan kallon gaban sa yake, zai kula da shi sosai. Da haka zan kula da aiki na mutuƙa gaya, ba zan yi wasa akan wannan aikin ba.
To alhamdulillah.
A dai kiyaye.
To Hajiya, kar ki samu damuwa, ki kwantar da hankalinki. Na faɗi ɗaya ina gwagwarmaya fa. Tun 1987 na yi irin wannan aiki. Yadda kika san fa agogo haka ne, kin san ba abin da yake agogo aiki. Kullum aiki nake yi. Kwarai da gaske.
Tun 19 na
Tun 1987 nake aiki. Duk wani shege da ke ga ko ɗan iska mu muke horar da su. Ba wanda nake jin tsoro, kar nake kallon mutum. Kin gani na? I am discipline master. I am the right.
Eh?
Eh? Ai na yi zaman kudu ni ma.
Kai dai am da mene?
I'm the right.
Kin jaja. Ashe bera ne ko kuma kake? A shi kenan.
Ba na jin lokacin. Na faɗa baƙin ciki ce da bari in je kan aiki na wa fara duki.
Misarat.
Ƙwarai, I'm the right. Eh. Da Allah taimaki Hajiya. The first lady is one once before.
Kin ji? Wai the first lady. Already ma ya kashe ki kin tafi. Kin pass away. To Allah sa dai ba shiriri ta zai mana a gadi ba ke ina nuna miki. Kin ga wannan abokin aikin naki sai kin bi shi a hankali. Allah ya sa in na zo wata ran na kwankwasa zai gane ko ne wannan kada ya ɗauki makami zai buga min.
Ka kwankwasa kana ne ma buɗe ma ƙofa ya sa sakata.
Yawa. Allah ya taimaka. Wai am da rat wai.
Ya wannan yaron.
Alhamdulillah alhajin Allah. Ah, lafiya kalau wallahi. Akwai kaya don mun yi oda sosai. Akwai su don gaskiya muna da gizna, akwai galila, sannan akwai wagan bari 1023, sannan muna da suna akwai su wannan lasalasan, ina wannan lasalasan da muka baka wancan shekara. Akwai kashimir ƙwarai da gaske, kashimir mai kyau makwa wallahi, kuma takalman ma akwai su yadda ya kamata. Alhaji, kaya fa sai ka gan su. Ah, ba kai za ka zo ba? To yaron bai san wajen mu ba ne? To abin da zai faru, idan Allah subhanahu wataala ya sa zai zo, sai ka gaya masa in ya zo Haɗe Jarot Bahari Shopping Complex number 25, number 55, insha Allah a nan zai samu wajen mu. Eh, idan ya zo Bahari Shopping Complex, Bahari Shopping Complex number 55, eh, to zai gama a wajen sama da ƙasan din namu ne, za a ga an rubuta Najash Textile in Allah ya so yarda. Eh, to ba komai Alhaji, godiya nake. Eh, wancan account ɗin dai shine dai, eh, a ciki za ka yi addu'a abin da ya kamata. To na gode, na gode. Eh.
Alhaji kenan.
In hajiya.
Ina taya ka murna.
Eh, na gode.
Kullum addu'a mu kenan Allah ya ƙara bunƙasa.
Amin dan alfarma annabi. A'a. Hajiya, abincin ki ce ya sauka kenan.
Ya sauka.
Wato cikin hukuncin Allah, wallahi kin yi abin da ya dace. Saboda ko ba komai wata rana da na je China za mu yi odar wasu kaya da wake da shinkafa ta kama ni, sai da aka yi mana allura hajiya, sannan hankali na ya kwanta. Saboda
Gashi nan ma na kawo maka su kayan cikin da ka sa ni na yi maka ne da su
Gaskiya abu ya yi kyau sosai wallahi. Wannan farfesun da kika yi min, ajiye min shi, sai na dawo da yamma. Zan tafi miki da abin daɗi ke ma wallahi.
Sannan Alhaji a ciki a hankali.
Salamu alaikum.
Ko ne maka fifita ne Alhaji. Sannu Alhaji.
Mama ka shigo?
Na shigo.
Wa alaikum salam. Amira.
Na'am, Umma.
Na'am, ya kike? Sannu.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru jiya.
Wallahi ban ji shigowar ka bane ba shi yasa. Amma da na ji shigowar ka, dole ko me nake in tashi in bari in gaida ka. Ka yi haƙuri.
Hajiya, zan shiga ciki.
Haba Alhaji, ya za a yi ya tana baka haƙuri kuma ka ce kai ka ma haƙura da cin abincin?
Ai na an ƙoshi ne, ba komai, za mu yi magana daga baya. Bismillah Allah.
Gaskiya ni dai ba zan ji daɗi ba. In yi maka abin da ka kwan biyu baka ci ba kuma ka ce ka ya ishe ka kawai daga yarinya ta baka haƙuri.
Baba, kin san me? Wallahi ba na son in tafi in bari.
Ba kya son ki tafi ki banni ko ni ba na son in tafi ki tafi ki banni. Ba na ma tunanin cewa in za ki tafi kaina ba zai juye ba. Domin Saratu yadda ke shiga zuciyata Allah kaɗai ya sani. Ba na son ki matsa kusa da ni wallahi tallahi. Kuma sai na ji malam ina cewa
Baba, kar ki kuka, za ki sani kuka ni ma. Ai ni ba inda zan je, ina tare da ke.
Kuka mana, mun riga mun shaƙu da ke, kuma malam yana da cewa wai zai kai ki gida, zai kai ki gida.
A'a, ina nan ina tare da ke, babu inda zan je in Allah ya yarda.
To Allah To Allah ya sa na Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka.
Ai ba zan tafi in bar ki ba. Ki ci abincin nan.
Saratu, bacci kike yi?
Wallahi ina bacci.
To zan je nan gidan su Atine. Idan malam ya zo ki gaya masa cewa na shiga nan gidan su Atine, zan musu barka.
To shikenan.
Sai na dawo.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya.
Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Wai ka san abin da ya faru da yarinyar nan Bilkisu? Yarinyar nan kana ganin ta kamar mutuniyar arziki, ashe ba mutuniyar kirki ba ce. Ai yarinyar nan zuwa ta can wani ya je buga mata ciki nake gama.
Ashe yarinyar nan ba ƙaramar maraji ba ce. Sheɗaniyar yarinya ce.
Allah ya sani tarbiyya daidai gwargwado mun bata.
Wannan to duk abin da za a gaya miki ta jarrabawa to dole ma ta zauna a kanki. Ƙara ɗan ƙara.
Ta watsa mana ƙasa ido. Wallahi ba na son ganin ta.
Ba ka son ganin ta?
Ba za ki gane ba ne, ke kina cikin gida asabe, ni nake fita nake bin kororo nake gani. Kin san abin da nake bin kuwa?
Eh, ai gwanda ma ya ji to uban ma ya sa ma su abun kunya, ai dole a faɗa musu gaskiya.
Faɗa ce ta ma'aiki fale kul khairan auliyar sau.
Yan bariki.
In ba ka yi ba sai ka sai ba ka yi ba sai ka yi duniya ya ci.
Shi ne magana. Alhaji. Alhaji ba kasuwa ba Alhaji.
Yan bariki. Yan bariki.
Ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce, ga irin mugun aikinsu da suke aikatawa wanda zai tabbata a kansu in har sun zarce akan aikata haka.
Lafiya?
Cikina ne yake min ciwo.
Ina ga yanzu muka zo muna wasa muna dariya kuma yanzu kice cikin ki ne yake ciwo?
To cuta ba ta Allah ba ce ba? Ka ai kai na hango shi yasa na ce mata cikina yana ciwo na yiwo nan haka.
Kaga masu aikata zina kowace iri ce su tsaya su saurara su ji wannan abin da zan gaya musu, za su iya bari su haƙura. Shi fa duk maniyin da ya fita daga jikin mutum, janabar da ta fita daga jikin mutum, babu ruwan duniya da yake iya wanke ta, babu ruwan wankan duniya da zai wanke wannan masifar. Saboda haka babu abin da zai wanke wannan bala'i sai wutar jahannam.
Yan bariki. Yan bariki.
Assalamu alaikum, sunana Aslam Haruna Isa.
Assalamu alaikum, sunana Abasha Sike. Muna gabatar muku da application ɗinmu mai suna abbadata.com.ng.
Abbadata.com.ng data ce mai sauƙin amfani ga kuma inganci.
Domin siyan data mai inganci da kuma sauƙi, MTN, Airtel, Nine Mobile, Glo, za ku iya antayawa cikin wannan application ɗin namu a Play Store domin ku sauke shi. Application ne da kuma website.
Ga masu son su fara sana'ar siyar da data, kai tsaye za ku iya tuntuɓar mu a lambobinmu kamar haka, ko kuma ku kira mu kai tsaye a lambobinmu. Za ku iya subscription ɗinku na GoTV da kuma duba exam ɗinku, za ku iya converting airtime ɗinku da kuma biyan NEPA bill ɗinku duk akan application ɗinmu mai suna abbadata.com.ng. Sannan muna da customer care masu kula da matsalolinku babu dare ba rana. Sannan akwai challenge ɗinmu da muka sa daga kan na ɗaya, na biyu, na uku, da na huɗu da kuma na biyar.
Za ku ci gwaggwaɓar kyauta ta ₦500,000 ga wanda ya sa mutum 1000 suka yi rijista a ƙarƙashinsa. Bayan ka yi rijista da mu, ka sa mutum 1000 su yi rijista a ƙarƙashin ka, shine za ka cinye wannan kyauta ta challenge. Ku an taya Play Store, ku sauke application.
Mutumin ai haƙuri fa, na san mun ɓata ma lokaci kana ta jiran mu.
Haba Prince, haba Prince, ya za ka ringa zubar mana da mutunci fi sabilillahi? Da rufin asirinka, kana da kuɗin nan ba wai baka da shi gudu, amma ka dinga sa irin wayannan kayan fi sabilillahi.
Kai dai wallahi ka gaya mai, kalli fa yadi, kalli yadin jikin ka, amma kalli na jikinsa.
Kin ga dan Allah dakata. Dakata. Kai ma kai fa ka san waye ni fa. Kuma ke ma kin san waye ni. Ka san ba ni da aiki sai sa shaddodi.
Me dalilin da yasa na bar shaddodi? Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na bar shaddodi na koma sa yadi, saboda rashin quality ɗin shaddodi da kuma ingancin su. Gaba ɗaya ma raina ya ɓaci ma na rasa inda zan je in sami yadi mai inganci.
Abokina kenan. Ba kalima bane. Ai yanzu yadda zamani ya koma yanzu, akwai ɓata gari da yawa a kowane harka da ka sani.
Ma ka faɗa.
Eh, amma in dai kana son yadi mai ƙargo wanda zaka jima kana sawa, babu inda zaka je ka same shi in ba wajen Najash Textile and Bespoke ba.
Najash
Textile and Bespoke.
Mutum na wannan Najashin a ina yake ko?
A nan titin Haɗe Jaro da ke daidai Buhari Shopping Complex, kana zuwa nan a nan suke.
Kaga sai mu garzaya ka je kai ma ka zaɓa naka.
Abin da zai faru kenan. Karfe nawa ne bikin nan ne?
Karfe 11:30 ne.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu ƙarfe 10:30.
Suna ba ɗinkakkun kaya ne?
Yawwa, na manta ban gaya maka ba. Suna da already made wanda idan ka je ka gani ka ga tsarin ya maka, kawai ɗinka maka za a lokacin take ka sa kayanka.
Kawai mu garzaya zuwa Najashi ɗin nan.
To ai
Domin in samu kayan nan ni ba in canza daga can mu ƙarasa zuwa wajen biki. Ko ba haka ba?
An gama. Mu je kuwa. Kai mutumi na, wannan ai sai a ce kai ne angon.
Allah ya shi wa Najashi albarka.
Amin ya Allah, gashi nan ka fito tsaf da kai.
Ka ga Najash ba su ne na biyu in dai akan fabrics ne.
Sai ka ce kai ne angon.
Ai kar fa je wajen bikin nan ma kuma a ɗauka ni na angon, a canza a bani amarya kuma a miki.
Da kwana ta da garin nan da wuta.
Mai da wukar, kaga yanzu lokacin ɗaura auren na ya kusa. Kaga minti 20 yanzu gari mu da Allah mu yi mu karasa.
Saratu, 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 Saratu.
Abin nema ya sa. Wannan ba ai shirya ake yi ba a sanya. Ai gwanda ya shirya. Abin nema ya samu. Alƙur'an. Akwai yaran maƙotan da suke leƙe ta nan wurin. Saratu, Saratu, Saratu. Sai ga a'a, kada ki tada hankali. Wani abu cikin sauƙi. Wani abu cikin sauƙi.
Me haka?
A'a, zaman nan ai bayani ne dalla dalla. Kin ga gidan nan mamallakin mu ne. Rabi nawa ne, rabi na wana. Kika kin ga babu kowa. Kina ji na? Daga ne sai ke a gidan nan ki ƙyale ni dan Allah, dan Allah ku kwashi arziki, dan girman Allah ki taimaka min, wallahi ba je gwiwa.
Ban gane ba.
Tsaya mana ki ji. Bayani ne ki tsaya ki ji.
Ban gane ba kake cire min mayafi na ba.
A'a. Shi abu cikin sauƙi. To Allah ku ga wannan. A'a, sai ka taba wayayya ba? Ha? Haba. Yabba ko ke ba? Ko ke ba? Ko ke fa? Yanzu kin ga kina ji na? Ya ma a ko wayo Allah na. Shi ke nan. Kuma tara da ni. A garin ne ba kwadai. Alƙur'anin Allah ba zan kuma ba. A ya kawo da abin yake. Aka ce min zai lallaɓa na zo na lallaɓo na lallaɓo na gama tare komai da kai.
Allah ya sa dai na dawo da wuri. Salamu alaikum. Salama. Salamu alaikum. Saratu. Ina ta shiga ne? Saratu. Saratu. To. Saratu, ina ta shiga ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan fa na batta fa yanzu yanzu ka in je in dawo. Ina ka tafi ne? Hoɗin ja. To.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno. Shugabar cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficacciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV sida. Muna bayar da magani a wannan cibiyar tamu mai albarka, kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a ɓangare masu wasa da al'aura don biyawa kai buƙatar sha'awa, masturbation wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A ɓangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta, wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro. Duka muna bada maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection gonorrhea mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna bada maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da matsalar jinnu ko sammu da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke Wasiyan Roundabout cikin gidan mai tafi da Bafari a saman Bene opposite Bolor Suto, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura sakonnin magungunanta duk inda kuke a faɗin duniya. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan lambobin da kuke gani ta hanyar kira ko kuma ta WhatsApp. Cibiyar Ahbabuddin waraka ce daga cututtuka da ke damunku insha Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam malam. San da zuwa.
Me yake wani gidi shara ko?
Malam Saratu. Na shiga nan makota. Nake ta ce maka ina dawowa na je nan gidan Sa'atu na barka. Na dawo kuma ban tarar da ita ba. Duk gidan nan na duba gaba ɗaya. Ko ina na duba ban ganta ba.
Wannan wani irin ciki ne haka? To yari bata take nan?
To ina na ganta?
To me ba haka? Dole ki ne wannan magana.
To ban ganta ba malam, dan Allah ni ma ka tsaya ni jaje mana, ban ga yarinya ba, na fita kan je in dawo na zo ban ganta ba, kuma ba ita ka balbale in na faɗa ba.
To wai ba yin cikin bata ba?
A nan na bata.
Wai me yasa nake haka?
To ina take malam ina?
To shigan ta baki albu?
Wallahi ban ganta.
To sace ta kai?
Ina zan sani.
To me ba haka? Ina zuwa, ina zuwa.
Malam.
Ina zuwa. Me ne kuka kuma?
Malam ban ganta ba, wallahi ban ganta ba, ban ganta ba, ban ga Saratu ba, ba ni yawo. Wayo Allah, Saratu inda kike ki fito, in buya kika yi dan ki tsokane ni Saratu, dan Allah ki fito.
Assalamu alaikum salam.
Dini. Daman na zo ne same ka akan wannan maganar da muka shiga. Akan ka ce min in na zo gareji za ka gaya min meye dalilin da ya sa ka hana mu aiwata aikinmu. Mun shirya abu rai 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 rai. Mun kusa ɗaukar nasara. Ka zo ka hana abin ya faru. Menene dalili?
Wato Mudex, tunda muka tsara wannan tsarin namu, ka san ba mu samu ganin ta washe garin ba sai bayan kwana 2. A cikin wannan 'yan kwanakin na sake koma unguwarsu. Na samu wani gaye sai yake gaya min irin ƙalubalen da yarinyar da ta shiga. Duk da dai duk abin da ya same ta ba tsarin ba, babu abin da ya shafe mu da shi. To amma gaba ɗaya sai na ji wani tausayinta ya shiga raina daga jin duk wannan abubuwan da aka gaya min akan ta. Wai kwa ka taɓa jin inda aka ce mahaifi ya saida ko kuma ce ya sa ɗansa ko ɗansa a caca?
Caca.
Caca nake gaya maka, ni duk rashin imani na da na ji wannan abin, ni kaina abin sai da ya taɓa ni.
Caca fa.
Mudas kenan.
To eh riko ce?
Yarsa ce. Wai haka yar gata. Ita ce yar gatansa haka. Wallahi gaba ɗaya ban san lokacin da na fara tausaya mata, na fara jin tausayin ta ba. Shi yasa za ka ga ko da lokacin da ka fita ban san da cewar ka fita ba. Da na duba garaji ban ganka ba, shine jikina ya bani cewar ka tafi gun yarinyar nan. Wanda yasa na biyo ka a baya na hana ka.
To yanzu me kake so a ce oga?
Wannan ka ban da shi. Sai dai abu ɗaya ne nake so da kai. Duk abin da na ce masa kai kawai ka ɗaura haka.
Zaman ni ba shi nake wa aiki ba, kai nake wa aiki. Abin da kace shi za a yi. Magana ta ƙare.
Mutumin ai haƙuri fa, na san mun ɓata ma lokaci kana ta jiran mu.
Haba Prince, haba Prince, ya za ka ringa zubar mana da mutunci fi sabilillahi? Da rufin asirinka, kana da kuɗin nan ba wai baka da shuguli, amma ka dinga sa irin wayannan kayan fi sabilillahi.
Kai dai wallahi ka gaya mai, kalli fa yadi, kalli yadin jikin ka, amma kalli na jikinsa.
Kin ga dan Allah dakata. Dakata. Kai ma kai fa ka san waye ni fa. Kuma ke ma kin san waye ni. Ka san ba ni da aiki sai sa shaddodi. Me dalilin da yasa na bar shaddodi? Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na bar shaddodi na koma sa yadi saboda rashin quality ɗin shaddodi da kuma ingancin su. Gaba ɗaya ma raina ya ɓaci ma na rasa inda zan je in sami yadi mai inganci.
Abokina kenan. Ba kalima bane. Ai yanzu yadda zamani ya koma yanzu akwai ɓata gari da yawa a kowane harka da ka sani.
Ma ka faɗa.
Eh, amma in dai kana son yadi mai ƙargo wanda zaka jima kana sawa, babu inda zaka je ka same shi in ba wajen Najash Textile and Bespoke ba.
Najash
Textile and Bespoke.
Mutum na wannan Najashin a ina yake ko?
A nan titin Haɗe Jaro da ke daidai Buhari Shopping Complex, kana zuwa nan a nan suke.
Kaga sai mu garzaya ka je kai ma ka zaɓa naka.
Abin da zai faru kenan. Karfe nawa ne bikin nan ne?
Karfe 11:30 ne.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu ƙarfe 10:30.
Suna ba ɗinkakkun kaya ne?
Yawwa, na manta ban gaya maka ba. Suna da already made wanda idan ka je ka gani ka ga tsarin ya maka, kawai ɗinka maka za a lokacin take ka sa kayanka.
Kawai mu garzaya zuwa Najashi ɗin nan.
To ai
Domin in samu kayan nan ni ba in canza daga can mu ƙarasa zuwa wajen biki. Ko ba haka ba?
An gama. Mu je kuwa. Kai mutumi na, wannan ai sai a ce kai ne angon.
Allah ya shi wa Najashi albarka.
Amin ya Allah, gashi nan ka fito tsaf da kai.
Ka ga Najash ba su ne na biyu in dai akan fabrics ne.
Sai ka ce kai ne angon.
Ai kar fa je wajen bikin nan ma kuma a ɗauka ni na angon a canza a bani amarya kuma a miki.
Da kwana ta da garin nan da wuta.
Mai da wukar kaga yanzu lokacin ɗaura auren na ya kusa, kaga minti 20 yanzu gari mu da Allah mu yi mu karasa.
Haba baby, da ke fa nake ina ta magana kina ci.
Ji ne kana baby, ni kuma na san ni ba baby bace ba.
Ya kake mun haka ne?
Haba Khalil. Khalil, mene maka?
Khalil, me yasa ka ɗauki tsana ka ɗaura min?
Kan faɗin garin nan babu gaye irina. Wayewa ko iya wanka ba za a nuna min ba.
Kai sarki,
Ya haka ne?
Kutumar durowa. Waccan yarinyar ba Khadija ba ce.
Gaskiya ba ku kyauta ba.
Kamar ya bai kyauta ba, ka san me ta masa ne? Ka ci sa wani sarki.
An sa mana.
Ban taɓa son ki ba, kuma ba zan taɓa son ki ba.
Khalil, dan Allah kar kai min haka Khalil, ina son ka.
Iya wankanka ko kuma kuɗinka ba za su yi tasiri a zuciyata ba.
Ki Allah yi mutane shiru. Na ce ina son ta, ta ce ba ta so.
To sai ka rabu da ita.
Ka rabu da ita?
Eh mana, ana so dole.
Ni da ita so dole.
Haka ne abokina, so dole.
Ka sani ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Kuma ka ci gaba da biyo ni. Wallahi, wallahi sai na yi ma rashin mutunci.
Ni fa gani nake ma kamar yanda nake son ki ba kya so na.
A'a wallahi, ai in gaya maka ni a yanzu ma ban ga kamar ka ba.
Wai wace Khadija kake nufi? Kadibi wai?
Ka basar sarki kan mata da ankara ta gane cewa. Saboda ka gane yau za a yi ta
lallai ka. In dai har ba za ki so ni ba, to ba za ki taɓa son wani. Dan duk wanda na ganki da shi, ki san na ba shi. Ki sani, ni da ke so dole.